Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da yake cewa ma anzalallahu da illa anzalallahu shifa'a, babu wani ciwo da Allah ya saukar sai da ya saukar da maganinsa. Shi shafar jinnu ɗin nan kullum muna faɗa kamar yadda tabbata a cikin littafin Sarimul Battar na Sheikh Wahid Abdulsalam Al-Bali, gaskiya ne da yawa aure ya mutu saboda shafar jinnu, da yawan aure ya samu matsala saboda shafar jinnu, da yawan kasuwanci ya lalace kamar inda Sheikh Wahid Abdulsalam Al-Bali ya faɗa mai Sarimul Battar, saboda shigar jinnu ya lalata ainihin abin da ya danganci mu'amala ta kasuwanci. Da yawa wasu sun samu matsala ta lalacewa aure musamman a wannan zamanin saboda shigar jinnin ashik, musamman abin da ya shafi mata da yadda aljani yake shiga jikinsu ya lalata musu zamantakewarsu da mazansu. Aljani kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da ya zo a cikin kitabu Ɗibbu Sahih Bukhari, yake cewa annabi ke cewa yana yawo a cikin jini kamar inda jinin yake yawo a cikin jiki. Ma'ana aljani yana yawo ko ina ya shiga jikin mutum, babu inda baya yi don ya lalata masa lafiyar jikinsa. A wani lokaci yakan kashe wa gaban namiji. Wallahi nakan faɗa da yawa maza sun samu al'aurar rashin ƙarfin al'aura ko kuma rashin sha'awa ko kuma daina ma sha'awar ko kuma rashin ƙarfi gaba ɗaya saboda shafar jinnu. Lallai annabi ya yi gaskiya da yake cewa a dinga yin addu'o'i yayin da za a yi mu'amala ta aure. Da yanda annabi ya nuna mana wannan addu'a da ake yi, Allahumma ya janibu shaytan jannum da shaytana ma razaqtana da shauransu. Ƴan uwa, kullum muna gaya muku cewa shi shafar jinnin nan fa gaskiya ne, shi yasa muke karanta muku hanyoyin magance su a wannan babbar cibiya tamu. Kullum tunaninmu ya za mu ƙirƙiro wani magani da zai dace da cutukan shaiɗanu da aljanun wannan zamani da suke raba aure. Kamar inda kuke iya gani da idanunku a yanzu ɗin nan, wannan magungunan da kuka gani gashi ina nuna muku magani ne da yake muka ƙirƙiro shi da yake magance jinnul ashik, magani ne na korar jinniyatul ashika, magani na korar jinnul maƙabir da duk wani aljani da yake hana zaman aure, yake lalata zamantakewar aure, yake raba tsakanin miji da mata da shauransu da shauransu. Kun ga guda ukun nan, guda huɗu ne ga su nan, duk abu guda ɗaya kenan. Guda huɗun nan duk abu guda ɗaya ne, ga wannan, ga wannan, ga wannan, dukkan su magani ne na mutum ɗaya. Kamar yadda ku gani duk waɗannan littattafan da nake nuna muku littattafai ne fa da muke yin magunguna ba da ka ba. Mu fa ba ma yin magungunan mu da ka, mukan yi amfani da zuma, mukan yi amfani da man zaitun, mukan yi amfani da abin da ya danganci garin hulba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, da shauran magunguna waɗanda suke masu asali a addinin musulunci. Ƴan uwa, ku sani fa mu wannan cibiya ba muna yin abu haka kawai ba ne ba, kamar yadda nake jaddada muku. Kuma a duk inda kuke a faɗin duniya za ku iya samu na Dr. Muhammad, ko ku kira ni a 070 30 94 5511. Ina muku fatan alheri. Ku dinka subscribing kuna yaɗawa a ainihin yan uwa domin su ƙaru, kuma ko ku same ni a tayata ta YouTube Fatimatu Herbal TV.